أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya shigar da mu cikin wannan shekara ta 1446 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yau muna Juma'a ta farko a cikin wannan shekara. Muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacin da ke cikin wannan shekara, ya kare mu da sharrin da ke cikin wannan shekara. Ɗan uwa masu girma, taken hudubar ma yau shine magana kan falalar wannan wata na Muharram da kuma azumin Tasu'a da Ashura. Hakika wannan wata na Al-Muharram wata ne wanda yake da babban matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Watan Al-Muharram ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma wanda Allah ya ambace su a cikin Suratu Tauba a cikin aya ta 36. Allah yana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum. Watanni a gurin Allah 12 ne, a cikinsu akwai watanni guda huɗu na musamman ne, watanni ne masu alfarma, su ne a watan Zulƙada, Zulhijja, da wannan wata na Al-Muharram, sai kuma watan Rajab. Saboda haka Al-Muharram yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Sai matsayin ranar Ashura. Ranar Ashura ita ce rana ta 10 a cikin wannan wata na Al-Muharram. Saboda haka ita ce rana ta Talata mai zuwa kenan, ita ce rana ta Ashura. Wannan rana tana da matsayi a gurin al'umma da dama, tana da matsayi a gurin Yahudawa, saboda rana ce wanda Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam nasara akan Fir'auna. Yahudawa suna murna da wannan rana, suna yin bukukuwa, suna yin azumi a wannan rana na Ashura. Kuma rana ce mai girma a gurin 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a a ranar Ashura za ka same su suna abubuwa daban-daban. Akwai masu sassara jikinsu da takobi, suna fitar makansu da jini. Daga mutane sun yi jina-jina, guri ya zama kamar ka shiga mahauta. Mutum ya ɗauko yaronsu ɗan ƙarami ya sara masa takobi, jini ya fita. Wai idan ka cika ɗan Shi'a a wannan ranar shi ne ka sare jikinka ka fitar da jini, to ka cika ɗan Shi'a kenan, kana kishin kashe jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Hussein. Waɗansu kuma suna shimfiɗa garwashin wuta, a zuba garwashin wuta a ƙasa, wanda aƙalla zai tafi zai kaman taku 50 a zuba a ƙasa. In ka cika ɗan Shi'a ka taka garwashin ka wuce, idan ka kasa taka garwashin to baka cika ɗan Shi'a ba. Waɗansu kuma 'yan Shi'a musamman irin na Afirka, su kuma za ka samu zahara suke yi, suna bin titi, suna zanga-zanga, sun sa baƙaƙen kaya, suna nuna alhinin Kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama Al-Hussein. Ana tafiya, waɗansu kuma za ka samu suna tafiya suna zagin sahabbai, ana tsine masu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗannan manya-manyan mutane da suka yi jihadi da rayukansu da dukiyansu suka kawo mana musulunci har muke jin daɗin musulunci a yau, to waɗannan mutane a gurinsu mutanen banza ne, tsine musu suke yi, suna zaginsu, suna zaginsu. To wannan rana ta Ashura, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama masu daraja za su sha tsinuwa da zagi. Allah ka ƙara wulaƙanta masu zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ranar Ashura a gurin Malam Bahaushe, shi ma ba manta da shi ba, yana da al'ada da yake kira ranar Ashura da ranar cika ciki. Wannan rana ce wanda za a yi cefe ne gwaggwaba, a ci abinci a ƙoshi. Rana ce ta Ashura. Rana ce a gurin waɗansu al'umma da suke gani ba tsautsayi da zai faru a wannan ranar. In ma ka sa hannunka a ramin maciji, macijin ba zai sare ka ba. Amma ka shiga cikin ruwa ƙarƙashin kogon dutse, babu abin da zai same ka. Akwai al'ummun da suke da al'adarsu, suna da imanin wannan dare na Ashura, to duk wata wato dabba mai cutarwa ba za ta iya cutarwa ba. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmai da su yi azumi. Rana ce ta azumi a gurin musulmai. Idan mutum ba al'ada zai bi ba, idan musulunci zai bi, to ba cika cikinsa zai yi ba. Me zai yi? Azumi zai yi. Sai a yi azumi, in za a cika cikin a cika da daddare. Rana ce ta yin azumi, ba ta sabaƙin baƙin kaya ana bin titi ana zagin sahabbai ba. Rana ce ta azumi, ba ta saran jiki ana fitar da jini ba. Wannan rana ce wanda ake girmama shi. Abdullahi dan Al-Abbas ya rawaito hadisi ko ya ambaci hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da hijira daga Makka zuwa Madina a watan Al-Muharram, ya tarar da Yahudawa suna azumi a rana ta Ashura. Saboda haka sai ya tambaya, azumin mai Yahudawa suke yi? An ba shi labari cewa yau fa garin nan Yahudawa sun tashi da azumi. Saboda aka yi tambaya, azumin mai suke yi? Aka ba shi labari, suka ce rana ce da azharallahu Musa ala Fir'aun, rana ce da Allah ya ba mu Annabi Musa nasara akan Fir'auna. Saboda haka suke yin azumi a wannan rana ta'aziman lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ai nahanu ahqqu bi Musa minhum, mu muka fi cancanta mu yi kishin Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka ya ba da umarni kowa ya azumi, wanda ya riga ya ci abinci a dakatar da ya dakatar da cin abinci, ya ɗora da azumi kawai. Wanda bai riga ya ci abinci ba ya yi azumi, ya yi azumi. Saboda haka musulmi ma a wannan ranar suka tashi da yin azumi. Labarin nasarar Annabi Musa alaihissalam akan Fir'auna, Alƙur'ani ya ba mu labari a surori aƙalla guda huɗu. A cikinsu akwai suratul Araf, akwai suratul Taha, inda Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba da bayanin wato wannan rana ta Ashura, ranar da Annabi Musa ya samu nasara a kan Fir'auna. Abdullahi dan Al-Abbas a wani hadisi na Muslim yana cewa rana ce da Yahudawa suke girmamawa. Salamatu bin al-Akwa wato ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi wani mutum daga kabilar Aslam, ya umurce shi ya zagaye gari ya yi shela cewa yau rana ce ta Ashura, kowa ya yi azumi, wanda ya riga ya ci abinci ya dakatar da abincinsa ya ci gaba da azumi, wanda bai riga ya ci ba shi kuma ya ɗauki azama na yin azumi. Rana ce ta Ashura. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu goya, za mu yi Tasu'a da Ashura domin mu saba ma Yahudawa. Sai da Aisha radiyallahu anha da wannan ne malamai abin nan malamai suka ce azumin Ashura a lokacin da manzo Allah ba da umarni yana matsayin farilla ne. Sai da Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi azumin Ashura, sai yake cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu haɗa guda biyu da Tasu'a da Ashura. To sai aka farlanta, aka saukar da Ramadana. Da aka saukar da Ramadana sai Tasu'a, sai Ashura ya zama a matsayin nafila, ya zama a matsayin nafila. Abdullahi dan Al-Abbas yana cewa Ashura a wannan rana da musulmi suka yi azumin Ashura, da aka ce wanda ya ci abinci ma ya dakata, wanda bai ci ma ya ɗauka, to wannan ranar azumin yana matsayin wajibi ne, yana matsayin wajibi. Amma da aka saukar da Ramadana, sai da Aisha tana cewa azumin Ashura sai ya sauko matsayin nafila, wanda ya samu dama ya yi, wanda bai samu dama ba babu laifi a kan shi. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun ji a baya ya yi hijira daga Makka zuwa Madina a watan Rabiul Awwal, ya hijira zuwa Madina. Aka saukar da Ramadana kuma a watan Sha'aban. Kun ga ya yi wata 8 a Madina, a na tara ɗin sai aka saukar da azumin farilla. Saboda haka an yi wannan azumi na Ashura so ɗaya kenan, so ɗaya kenan. Amma tunda manzo Allah yana cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi guda biyu da Tasu'a da Ashura, wannan azumin ya ci gaba da zama a matsayin shi na nafila har abada. Ba an soke azumin ba ne, amma an soke matsayinsa ne daga farilla ya dawo nafila. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa da aka tambaye shi wani azumi ne yafi kowanne daraja, sai ce azumin nan dai na watan Al-Muharram. Wani azumi yake ne yake tsokaci da shi? Azumin Ashura. Me yasa yafi kowanne azumi daraja? Saboda shi ya taba hawa kujeran farilla, ya taba hawa kujeran farilla. Saboda haka don ya sauko cikin nafila ba zai zama daidai da sauran nafila ba kenan ko? Kamar yanzu a Najeriya ne a ce wani mutum an zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, ya gama tenuwa nashi ya sauka, ya koma cikinmu civilians, amma daidai yake da mu? Ba daidai yake da mu ba ko? Don ya taɓa hawa kujerar mai shugabancin ƙasa. To haka Ashura take, ba daidai take da sauran nafila ba, ta taɓa hawa kujeran farilla. Ramadan ce ta zo ta kore ta, ko ta saukar da ita daga farilla ta koma cikin nafila. Isa manzala ce ba nafila mai darajar wannan. Saboda haka wanda ya samu dama ranar Talata mai zuwa Ya yi azumin Ashura. Malamai suka ce in son samu ne, kamar da hadisi ya zo, mutum ya hada da Tasu'a sannan ya yi Ashura. Amma idan mutum bai samu dama ba, sai ya yi Ashura ɗin kawai. Waɗanda Allah hore musu yin azumin Litinin da Alamis, kaga su ta faɗi ga sassa kenan. Idan sun saba azumin Litinin, Litinin sun yi azumi da sunan azumin Tasu'a, da sunan azumin Tasu'a. Ranar Talata kuma sai su yi azumi da sunan azumin Ashura. Ko malamai suka ce wanda ya saba da yin azumi sai a haɗa masa lada guda biyu, lada guda biyu. Daman gwani ne a wajen azumi, wataƙila a shekara guda ɗin nan azumin Litinin yake yi, to sai ga wata Litinin da zai azumi kuma ta sake ɗaukan wani matsayi, to yanzu sai zama 2 in 1 kenan. Eh, azumin Litinin ɗinsa ya zama me? Ya zama azumin Litinin na yau da gobe, ya zama me kuma Tasu'a, ya samu lada guda biyu kenan. Sannan washe gari kuma ga Ashura, saboda haka ƙara samun lada kenan. To Allah Maɗaukaki ya taimaka mana, ya ba mu ikon yin wannan azumi na Tasu'a da na Ashura. Yan uwa masu girma, idan mutum ba zai iya yin azumin gaba ɗaya ba, ba zai iya yin Tasu'a da Ashura gaba ɗaya ba, to wanda ya fi alaye a cikinsu shine Ashura, ba Tasu'a ba. Domin Ashura ita ce tushe a yi. Ana yin Tasu'a ne domin a saba ma Yahudawa. Saboda haka ba zaɓa na ka yi a cikin guda biyu ka zaɓi Tasu'a ka bar Ashura ba, a'a, Ashura ce za ka zaɓa ka bar Tasu'a. Amma idan wata larura ta zo maka, ko rashin lafiya ko wani abu, tafiya, mutum ya ɗauki Tasu'a ya bar Ashura, to ba za a ce ba zai samu lada ba. Amma dai abin da ya fi ala shi ne gara ka ɗauki Ashura ka bar Tasu'a. Abin da ya fi su ala kuma shi ne ka haɗa Tasu'a da Ashura. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai yi Tasu'a ba, amma ya sai ya yi niyyar zai yi Tasu'a, kuma Allah subhanahu ta'ala ya kaddara wato Ramadan ya sauko. Saboda haka umarni da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayarwa shine akan gaba bisa abin da shi ya aikata. Don haka idan ka samu dama ka yi azumin Tasu'a kuma ka zo ka yi azumin Ashura. To muna fatan Allah maɗaukaki sa a dace. Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da matsayin Ashura, wani lada musulmi yake samu idan ya yi azumin Ashura? Sai ya ce masa yukaffiru sanatin madiya. Azumin Ashura yana kankare kurakurai da mutum ya aikata a shekara da ta wuce. Wannan hadisi ne na Imamu Muslim ya ruwaito shi. Azumin Ashura yana ɗaya daga cikin azumuka guda tara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambace su a matsayin azumin sunna, azumin nafila. Saboda haka ya kamata musulmi ya kiyaye wayannan game da mutumin da ya saba yin azumi. Allah ya sanya shi daga cikin wanda ya musu tagomashi da yin azumi, kamar da muka ji a baya, kowane bawan, kowane mumini akwai abin da Allah hore masa. Wani Allah hore masa yin azumi, azumi kowane iri ne, inda na sunna ne to zai yi, Allah hore mara. Wani Allah hore masa sallar dare, baya bacci a dare gaba ɗaya, Sai ya tashi ya nemi gafarar Allah da rahamarsa, ya yi wa muminai addu'a a cikin wannan daren. Wani Allah hore masa zikiri, Allah hore masa zikiri, yana zikiri ba ƙaƙƙafa ba ƙaƙƙaftawa. Wani Allah hore masa sadaka, wani Allah hore masa haƙuri, wani Allah hore masa sauƙin kai, wani Allah hore masa tausayi, tausayi na marasa ƙarfi da sauransu. To kaga idan kana cikin waɗanda Allah hore musu azumi, to kaga ga dama ta zo, azumin Ashura yana daga cikin azumukan nan guda tara da sunna ta tabbatar da su. Akwai azumi na sittu Shawwal da ake yin su bayan Ramadana, azumin sittu Shawwal. Akwai azumi na ranar Litinin, duk wata Litinin za a yi azumi. Litinin ɗaya ce a shekara wanda ba a mata azumi, Litinin ta cikin ayyamu tashrik, Litinin ta bayan babbar sallah. Idan Litinin ta fito a cikin kwana uku na bayan babbar sallah, ba a yin azumi a wannan. Amma duk wata Litinin a shekara za ka iya yin azumi a ciki, haka Alhamis ɗinta za ka iya yin azumi. Sannan na huɗu shine azumin Tasu'a da Ashura. Na biyar su ne azumin 13, 14, 15, ana ce musu ayyamul bid, wato kwanakin hasken farin wata. Wannan ana musu azumi, ko mutum ya haɗe su a tsakiya, 13, 14, 15, ko a goman farko mutum ya ɗaya, a goma na biyu mutum ya ɗaya, a goma na uku mutum ya ɗaya. Sannan ga azumin Arafat wanda ya wuce kwanan nan, shi ma kaga shine na shida daga cikin azumuka na sunna da Annabi sallallahu alaihi tabbatar da su. Sannan akwai azumin a cikin watan Sha'aban wanda ana yin sa da yawa ma, kwanaki da yawa. To shi ma kaga yana cikin waɗannan azumuka. Akwai azumi na Annabi Dawud alaihi salam, mutum ya azumi yau gobe ya sha, ya azumi yau gobe ya sha. Wannan ma azumi ne da ya zo daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai azumi a wannan wata na Al-Muharram, shine azumin Ashura da kuma azumin Tasu'a. Duk da cewa kuma wasu malamai suna ganin za ka iya ƙara yin waɗansu azummuka ɗin da ba waɗannan ba, ba sai Tasu'a da Ashura ba. Akwai malaman da suke gani a ƙarƙashin wannan hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi game da azumi, ya ce shaharul lahil ladhi tad'unahu al-muharram, azumin da yafi kowanne daraja shine wanda kuke yin sa a cikin watan Allah mai suna al-muharram. Waɗansu sun fahimci Ashura ake nufi, kamar da na bayani ɗazu, tunda azumi ne yake da matsayin farilla ya dawo nafila, ba zai daidai da sauran nafila ba. Waɗansu kuma suna fahimtar wannan magana tana nufin a cikin watan Almuharram gaba ɗaya za ka yi ɗiban waɗansu kwanaki kai azumi a kansu. Wannan su ne abubuwan da suka zo game da batun azumin Tasu'a da azumin Ashura. Sai bayani game da na ƙarshe game da batun azumin da Yahudawa suke yi a ranar Ashura. Shin wannan azumi suna yin sa har yanzu ne ko ba sa yin sa har yanzu? Wannan ba abu ne wanda ya dame mu mu bincika shi ba. Amma a lokacin da suke yi, asalin waɗanda suka yi mabiya Annabi Musa ne alayhi salam. Kuma tunda sun zo suna yin sa ne saboda kishi, duk da cewa su ne suka tsane shi, su suka wahal da shi, amma daga baya kuma zo suna kishinsa. Wannan ɗabi'a ce kuma irin ta mutane. Lokacin da mutum yake tare da ku Sai ku nuna ba kwa son sa, amma baya nan kuma sa zo kuma ana begensa. Yanzu ana son Buhari ko ba son shi? Eh? Ana son Buhari ko ba son shi? Ɗabi'a ce ta mutane. Eh, ɗabi'a ce ta mutane. Yanda Yahudawa suka hawal da Annabi Musa alaihi salam, ba taɓa samun wani annabin da aka ba shi wahala irin Annabi Musa ba. Ba taɓa ba shi ba, ba taɓa samu ba. Sun masa wulaƙanci ba ƙanƙani ba. Ka karanta Suratul Baqara da wasu surori ka ji yadda suka dinka ba shi wahala. In ya ce wannan su ce wannan, in ya ce wannan su ce wannan, in ya ce wannan su ce wannan. Amma duk ba su gane cewa ya zo ya taimake su ba ne, ya zo ya cece su ba ne. Galibi sanda mutum ya zo zai taimako, zai ceto, ba a fahimta, idan sai ya rufe, sai bayan ya kauce sannan kuma a zo ana ce ashe ashe da alheri ya zo, ashe mutumin kirki ne. Shi sa komi ake da bukatan a tsaya a fahimci abu. Kar ka yi saurin cewa a'a akan abu, kar ka yi saurin cewa a'a, ka tsaya ka fahimci mai mutum ya da shi tukunna. Malamai suka ce kana son ka ci riba da mutum ya zo yana magana, ka saurare shi tukunna. Ko da ka taba jin labarin da yake faɗa, ka saurare shi. Ta yi ka ƙaru da wani abu a cikin abin da shi zai faɗa, ko ya ƙare ka ko ka ƙare shi. Ya gama faɗa ka ce, eh, wannan labarin da ka bani gaskiya haka yake, ne ma na ji shi, amma guri kaza da guri kaza yana da bambanci da naka, ka ƙare shi kenan. Ko kuma wannan labarin da ka bani na ƙaru, amma musulmi mutum ya fara magana ka gware shi, ba a yin haka a musulunci, ba a yin haka a musulunci. Ka tsaya ka saurare shi ya gama tukuna, ka ji da me ya zo, sannan ka ɗauki mataki. To saboda haka Yahudawa sun ci mutuncin Annabi Musa alaihi salam, kuma daga baya ne suka gane ashe mai cetonsu ne ya zo, ba mai cutansu ba ne, mai ceto ne ba mai cuta ba. Haka ɗabi'a da muke da ita ta saurin kushe abu bai da wani fa'ida a ciki. Mu dinga yin addu'a duk yadda abubuwa suka rikice, akwai alkhairi a wannan lokacin, akwai wani alherin da Allah ya shimfiɗa, akwai kuma sharri. Saboda haka mu roƙi Allah ya tabbatar da alkhairin ya kuma kau da sharrin. Da yadda wani shugaba yake, akwai alkhairi a tare da shi, akwai sharri a tare da shi. Ta yiwu sharrin ba a karan kansa ba ne. Manzan Allah su zama yana cewa idan Allah na so ya taimaki shugaba, sai ya taimake shi da masu ba shi shawara mutanen kirki. Idan masu ba da shawara suka zama mutanen kirki, shugaba ba wahala zai zama mutumin kirki. Idan mashawarta suka zama mutanen manza, masu mugunta, wanda ba sa son jama'a, to sai ka ga harka ba tafi ba. Ko gida ne, ko gida ne, idan mai gida yana kewaye da mata da ba sa son alheri, ‘yan uwansa ma sai kasa musu alheri. Idan mai gida yana kewaye da mata masu son alheri, masu son alheri, ɗazu masu yin alheri na ce ko? Masu son alheri, to sai ga koda shi yana da rowa, sai ga sun sa shi ya yi alheri. Habba mai gida, ba ɗan uwanka ba ne, ya taso daga garinku musamman ya zo nan, duk halin da muke ciki mu za mu yi haƙuri, ka sallame shi zai tafi gida, kaga sun sa shi alheri. Amma idan ba sa son alheri, to sun san yadda za su ja hankalinsa, ya yi rowa, ya yi ƙarya, ya ƙi taimako. To saboda haka kullum a yi addu'a a kan abin da yake shine a shugaba ya zama mai alkhairi. Ba a tsine ma shugaba haka kawai, kamar yadda mu muke a ƙasar nan. Da ƙasashen Laraba za ka samu da yadda shugaba yake, addu'a suke mar, suna roƙon Allah ya shirya shi daga wannan sharrin, ya shirya shi, ya shirya shi. To wannan shine zai taimake mu. Akwai shirin da Najeriya take, da shugaban ƙasar Najeriya yake ta fama da gwamnoni akan a ba ma 'yan local government 'yancin kansu. To muna fatan ya samu nasara akan gwamnonin nan.
Don gwamnonin nan su ne 'yan babakere. Idan aka ba ma local government 'yancin kanta, tana samun grant ɗinta, to wallahi mutanen karkara za su fi jin daɗi. Ko za a kwashe, za su an kwasa su ma'aiko, amma a kwashe daga cikin jiha ba za su san me ake yi ba. To saboda haka muna fatan Allah ya ba da nasara. Magana tana kotu, kuma da alama an samu nasara. Allah ya tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi su fita daga aljihun wannan kimakiman gwamnonin da suke cinyewa suna ta ƙiba su kaɗai. Allah ya taimake mu, ya zauna da ƙasarmu lafiya. Mu nuna muna ƙaunan ƙasarmu, mu dinga yin addu'a duk halin da ake ciki. Kar mu yi tsinuwa, kar mu yi zagi, mu dinga yin addu'a. Da izinin Allah addu'ar mu za ta yi tasiri. Amma zagi bai da rana, ba amfani da ake samu da zagi, babu shi. A ce gashi saboda ana ta zage-zage sai aka samu amfani, babu shi. Allah taimake mu.